Isa. Mutumin duk da yake ji kamar fatiyarsa bata inganta ba, shikenan sai ya motsa shi, sai ya gyara ta. Yadda ake gyarawa, kamar yadda na ce muku, shine za ka iya wani abun a ɗakinka, ka kunna a waya. Duk malamin da kake saurara, kai kawai daɗin murya kake ji. Yanzu idan ka kunna, sai ka sa ya yi fatiya. In ya faɗi aya ɗaya, sai ka kashe, sai kai ma ka faɗi irin yadda ya faɗa, ka ji daidai iri ɗaya ne. Ya yi Arrahmanir Rahim, a zama ɗaya za ka iya gyarawa. Idan ka ji baka gama gamsuwa ba, sai ka samu wani malami mafi kusa da kai, ka ce, "Don Allah saurara mun fatiya," sai ya karanta. Kar ka ji nauyi, shi kuma malamin kar ya ƙi haka. Ka fahimta? Annabi sallallahu alaihi sallama, lokacin da aka koya masa fatiya, shekararsa 40 da wani abu ba. Ta yi kai yanzu ta yi lokacin ya girme kama aka koya masa fatiya. Lokacin da aka fara koya masa ikra, ai shekarunsa 40. Kafin a zo a saukar da fatiya, shekarunsa nawa? Na fata ku gane wannan. Don haka ba wani abu ba ne, daraja ce a wurinka a ce yau kana karɓar fatiha direct daga bakin malami. Karka yadda fatihar ka a kasuwa ka ji ta haka kawai, haka kawai a sama ka ji fatiha, ya zama a bakin malami ka karɓa. Shi sa mu almajiran ƙur'ani muke gani cewa malamin ƙur'ani bai cika ba idan bai da abin da ake ce mata ijaza. Shine ya zama daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi alƙur'aninsa ta hanyar isnadin wanda suka ji har zuwa manzan Allah. Duk malamin ƙur'anin da bai kai wannan ba, bai cika ba ilimin ƙur'ani. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam zama ya koyar da sahabbai zaman dirshan, da suka iya su kuma suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da tabi'ut tabi'in. Haka aka ci gaba da yi har zuwa wannan zamanin. To kai malamin da ya karantar da ka ya bi wannan layin, shine ake ce isnadi. Saboda Alƙur'ani asalin cikansa ta hanyar talaki ake karɓa, to talqini a baka kai ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka yi masa fa darasin Qur'ani duka. Ba wai ana bashi a takarda ne sai ya karanta ya biya ba. Mala'ika ne zai karanta ayar, shi kuma sai fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, in mun gama kai kuma ka maimaita, shikenan. Da idan yana maimaitawa yana tsoro saboda kar mala'ika Jibril ya tafi ya manta, sai ta yi da sauri. Sai Allah ya ce, "A ala tuharri, ba sai ka yi sauri ba. Idan aka gama a nitse, kai kuma ka biya, zaka ji ka iya." Shine sanuqri uka falata, za mu maka koyarwar da ba za ka manta ba. Shikenan, in mala'ika ya zo ko aya nawa ne, sai annabi ya shiru kawai, sai ta yi sai ya gama ta duka. Kamar yanzu Suratul An'am, a lokaci ɗaya aka saukar da ita duka. Haka manzon Allah yana saurara har aka gama, kawai sai aka ce ka biya, sai ya ji ya iya. Ai kan ba irin namu ba ne. Allahumma salli ala Muhammad. To kai da ba za ka kai irin wannan ba, sai ka zo a baka fatiha ɗaya bayan ɗaya. Shi ma annabin sallallahu alaihi ai ba da haka ya fara ba, da aya 5 aka fara. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ai aya 5 kadai aka bashi, aka tafi. Kai ma da kaɗan da kaɗan zaka fara. Da ƙwaƙwalwarsa ta goge shi ne aka fara masa mai yawa. Haka da aka zo wahayi na biyu, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Shikenan aka tsaya a nan. Da aya 4, yau aya 7, ba an ci gaba ba? Haka haka ake yi har ya zo ya saba. To kai ma idan ka saba da Qur'ani, da kaɗan da kaɗan da kaɗan zaka zo ƙwaƙwalwarka za a baka abu mai yawa, sai ka ji ka ɗauka. To kar ka yadda ka je gaban Allah wai kai baka da malamin Qur'ani. In aka tambaye ka ina ka iya fatiha, kai ma baka sani ba. Kar ka yadda da wannan. Kuna fahimta? Idan kana alaramman Qur'ani, ka iya Qur'ani, to je ka nemi malami mai ijaza, ta yadda idan ka je kana da hujjar yanda aka karanta nan haka aka ce annabi ya karantar da. Saboda akwai tsare-tsare a ciki, akwai ka'idoji wanda daga ji ka san ba irin yadda sauran mutane gama gari suke karatu ba ne. Karatu ne na waɗanda suka ƙware, wanda kuma in ka je malamin da ya iya irin wannan, zaka ji gyare-gyare abubuwa da yawa, yadda zaka faɗi kowane harafi da kuma yadda zaka faɗi kowace kalma. To alal aƙalli in ba za ka yi wa Ƙur'ani duka ba, wadda za ka yi sallah da ita kan a gaban malami ya kamata ka karɓa. Ina fata an fahimta.
Saboda haka sai ka samu wani sai ku yi haka da shi. Idan na ce maka idan kana jin shakkar taka kenan. Kun fahimta? Yawa, amma wannan ba zai hana ba, ni ran da na dawo sai mu yi fatiha, ba shi kenan ba. Amma zan jira ku ne har ku dawo ranan kuma a ce ba ku iya fatiha ba, ai ba zan ba ku uzuri ba. Kowa ya iya fatiyarsa kafin nan mun zo sai mu tisa. Eh, amma za a kashe recording. An fahimta? Allah ya sa mu dace. Eh. A'a, ai fa ka ji alaji. Eh, wato bari ka ji wani abu. Duk na ji abin da kake cewa, ka sani ko?
Akwai wani mate na ne, classmate na ne, saboda haka zan yi gaya maka. Yanzu ka je ka ce masa, "Malam, ka gyara Fatiha," sai ya ce shi din za a ce
To ba shine ba abin da muke faɗa. Wannan kuma, wannan in ka ce za ka bi na mutane, Alhaji Garba, in ka ce za ka bi na mutane, to ba ma ƙura za ka tayar ba ma, yaƙin Badar ne za ka tayar wa mutane. Mutane ba a bin nasu. Mecece gaskiya ka faɗa, wanda ya ga dama ya karɓa, wanda bai gana ba ka bar shi da ubangijinsa, ka masa addu'a Allah ya rangwanta masa. Amma bari in gaya maka, ba ma Fatiha ba, ranar da muka yi karatun almusi'u salatahu, yanzu idan wani ya zo ya yi sallah a gaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa a zamaninsa wanda ya fi kowanne albarka, amma annabi ya ce masa, "Je ka yi sallah don ba ka yi sallah ba." Yanzu ka je cikin masallatanmu, ba sallan jam'in da za a yi ba, ka jira mutane su rinka zuwa su yi sallah, ka riƙa kallon su, mutum nawa za ka gani za su yi irin sallan wannan mutum, irin wanda annabi ya kore shi ya ce baka yi sallah ba. Wannan mutum fa ba wai bai karanta Fatiha ba ne, ba fa bai ruku'u ba ne, ba fa bai sujada ba ne, ya yi su ne ba su cika ba. Abin da ya rasa a cikin sallarsa at-tuma'nina, shine nutsuwa. Idan yayi ruku'u yana yin haka, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, irin wannan sallah yana yin haka kawai, yana dan dosanawa sai ya tashi, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, sai ya je sujada, Allahu akbar. Ba kwa ganin irin waɗannan? Akwai ran da zaka je wani masallaci baka ga wani yayi irin haka ba? To irin wannan ne fa annabi ya ce je ka kai sake sallah, ai je ka ka yi sallah don da baka yi ba. Ai wanda yayi ne za a ce ya sake. Lam tusalli, baka yi sallah ba, motsi kai, motsi kuma ba sallah ba ne. Haka in ka ce zaka tada irin wannan, kawai fa ka bar Allah da hisabinsa kawai ga mutane, ka yi ta kanka kawai, ka gyara sallarka, ka gyara sallarka. In ka ce za ka bi na mutane, wa yanzu to duk garin nan ba su da sallah kenan? Ha, wannan kai ka sani. Musamman in ka ga suna ɗaukar abin kamar abin dariya, ka ga wani an turo bidiyonsa ya zo yana sallah, yana haka, yana koran kaji, yana wacece, yana waye, yana wani abu. Ka ga wani ma in ya zo sujada, in ya zo ruku'u sai ya wuce, sai ya yi tazarce, in ya taɓa abin nan ɗinsa sai ya wuce. Wannan duk me yasa yake wahal da kansa? Ba sallah yake ba wallahi. Kuma ba yadda za a yi Allah ya karɓi wannan a matsayin sallah. Ai ba a banza Allah ya aiko annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Kana so ka ce bai da amfani kenan, saboda duk abin da in ka gana ma ka je ka yadda ka ga dama, kuma ka je ku bi layi da shi ku je aljanna. Ai kai ka san ba zai yiwu ba. Ai addini ba abun wasa ba ne. Sannan nakan rasa mutum, wannan duniyar fa ka shigo ta saboda dalili ne. Wannan abin shine abin da ya kawo ka. Ka zo ka yi sujada, ka tashi ka yi wane ne, wa abu rabbaka, ka zo ka yi ibada, wasjud waqtarib. Wannan abin shine abin da ka zo yi a duniya. To kuma idan ka zo yin sa sai ba za ka tsaya ka nutsu ba. Sauran abubuwan da ba su ka zo yi ba kuma sai a ga kafi mai da hankali a kai. Manufar abin da ta shigo da kai duniya, wannan ibada ce, abin da ka zo yi kenan. Duk sauran abubuwa da kaga kana yi, an baka dama ka yi su ne don ya taimake ka ka samu ka yi primary assignment ɗinka. Me uzurin mutum ne ya mutu wai bai yi sallah ba ko bai iya sallah ba? Ba wani uzuri. In ka mutu baka iya hukunce hukuncen sakin aure ba, ba zai hana ka shiga aljanna ba. In ka mutu baka san ya ake wankan gawa ba, ya ake sallar janaza, yaya ake biso, yaya ake rabon gado, wannan dukansu ba za su sa Allah ya tambaye ka wannan ba. Duk kar ka nemi sanin su.
Ba matsala, wani in yayi ya ɗauke muku. Amma sanin sallah ba yadda za a yi wani malamin garin ku ya iya ko babanka ya iya ya ɗauke maka, sai ka iya taka. Gashi na Ahlari, ma yuslihu bihi farda aini, asalin farillan da Allah ya ɗora maka kai ne dole sai ka sani da kanka. Allah ya kyauta. Saboda haka ba abun wasa bane gaskiya. Ba abun wasa bane. Allah ya kyauta mana. Eh,